Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yaƙub. A yi sauraro lafiya.
الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم نحن بين يديك ولا تعذبنا بنارك يا رب العالمين. يا غياث المستغيثين ويا صريك المستصركين ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا فلا يكفى عليك شيء من أمورنا يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار ومن عمل يقربنا من النار، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية. اللهم لا تردنا كائبين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan gaisuwa irin ta addinin Islama, mun zauna a wannan waje domin taɓa nasiha cikin ayoyin Alƙur'ani da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Mun zauna za mu tashi cikin Ƙur'ani yana da sura 114. Wannan sura da za mu fara ita ce sura ta 96 cikin Alƙur'ani. Bayan malam ya mana ƙira'a ta Alƙur'ani, za mu ‘yan taɓa wannan ainihin wato surori. Allah ya haɗa mu da albarkarsu, Allah ya ganar da mu ma'anonin abin da za mu karanta.
Kar dai ku manta, kuna sauraron wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Yaƙub Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
Allah sa wannan abu ya zama ainihin wato duniyar mu da lahirar mu ya mana amfani. Allah sa Qur'ani ya cece mu. Eh, to gashi, to malam bismillah ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mun nemi tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin shaiɗan jefaffe daga rahama ta Allah. Ba shaiɗan ba rahamar Allah da hi da dukkan jama'arsa sai waɗanda suka tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna Bismillahi Ar-Rahman Ar-Rahim shine Allah. Mun fara wannan karatu da sunan Allah shine Ar-Rahman, mai rahamaniya am wadda ta haɗa kowa da kowa, wa rahimiya kas da kuma rahimiya wadda ba kowa sai mumine gobe alkiyama za su hige ta, Allah sa mu cikin ta.
سورة العلق مكية وها 20 آية. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga suratul Alaq ita ce ikira ko? To nan za mu tahi yan uwa, sai mu ɗan daure mu ba da aron kunnuwanmu, ba daɗin abin za mu baje, mu yi ƙoƙari mu ɗauki ma'anoni. Allah ya ba mu taimakon fahimtar abin. To wannan sura tana da ayoyi guda 20, a wata ƙira'a kuma ayoyinta guda 19 ne. Bismillahir Rahmanir Rahim.
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
To wannan sura ‘yan uwa malam ya karanta ta zuwa aya 5 shine kumsa, wadda aka faɗa cewa sadruha ila malami alam, farkon wannan sura zuwa malami alam ɗin nan awwalu ma nazzala min alquran, farkon abin da ya sauka kenan cikin alqur'ani. Wannan kuwa wa zalika bigari shira'in, ya faru ne a kogon Shira. Hadisi ne ma na annabi ko rawahul Bukhari. Wato ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yayin da yake zuwa nan kogo iya zama shekarunsa suka cika 40, sai ya zamanto rana irin ta Litinin kuma watan Ramadana ya tsaya.
Yana wannan guri sai niyya zai fito da niyyar ya dawo gida, saboda ruwa da yake zuwa da shi salken ruwan ya ƙare, dibinin da yake zuwa ya ƙare. To mu kalli abin kamar muna nan aka yi. Sai ga ma'aiki ya taka zai fito, sai ji an yi kira. Shine ya duba gabar, yamma, kudu, arewa, bai ga mai kira ba. Yayin da ya daga kansa sama, sai ga mai kiran nasa iya tahowa tsakanin sama da ƙasa zaune kan wata kujera. Ashe wannan rana ce Allah ya turo masa mala'ika Jibril da waɗannan ayoyi guda biyar. Yayin da ya zo ga ma'aiki ya ce, Abashir ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana Jibrilu anta Rasulullahi. Yayin da ya samu annabi, abin da ya fara gaya masa ya ce, ikira, yi karatu. Ma'aiki ya ce, ma ana bi ƙari, inni ba mai karatu ba ne. Sai ya haka ya kama kafaɗar ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya ce hatta balaga min juhad, sai da na ji wahala. Sai kuma cewa ikira, yi karatu. Ma'aiki ce ni ba mai karatu ba ne. Sai kuma kama kafaɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da gumi ifita, saboda Allah ya ce masa inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Yayin da wannan ya faru, a na uku ya ce yi karatu, sai ya ce me zan karanta? Sai ya ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bai bari ba sai da ya zo kumsa. Ma'aiki ya ɗauke waɗannan ayoyi, sai ya taho gida iya sauri. Yayin da ya zo shiga gida, sai ya riƙa faɗin cewa ga iyalinsa Khadija ummul mu'minina, yake ce mata zammiluni zammiluni, dasiruni dasiruni, laqad kashitu ala nafsi. Sai ta ga yaya haka kullum zai je ya dawo kalau, amma yau ya dawo kamar mutumin da zazzaɓi ya same shi, sallallahu alaihi wa sallam. Ta tambaye shi me ya faru, yake ce ba ban ma sani ba abin da ya same ni nan, yake ganin ko ma shaidan ne, saboda abin ya bashi mamaki, sallallahu alaihi wa sallam. Sai take cewa yanzu abin kana ganin sa? To yayin da manzo Allah za ta zauna kusa da ma'aiki, an ce ta dan jari garta sai gorin ta bayyana. Ma'aiki yake cewa na daina ganin sa. Ta ce kwantar da hankalinka, mala'ika ne, da aljani ne ba zai kaucewa tsareci ba, sallallahu alaihi wasallam. Ta ce kuma kai irinka Allah baya tozarta ku. Sai ta faɗi ta ce abashir fala wallahi la yukziyaka Allahu abadan. Ta ce ina ma albishir, irinka ba sa walakanta duniya da lahira. Sai ta faɗi wasu halaye guda biyar wadda duk mai yinsu zai zauna lafiya. Ta ce kaga kai a rayuwarka innaka latasilar rahim, mutum ne mai sada zumunci, sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa musulmi, mu riƙa ɗaukar irin wannan, mu riƙa daurewa muna zumunci, a riƙa biwa karabatu, ɗan uwa su riƙa jin daɗin zama da kai. A riƙa daurewa ko da ba abin ko ba abin, a riƙa daurewa ana zumunci ta kowace hanya. Ta ce innaka latasilur rahim wa tasdiqal hadis, kai mutum ne in za ka yi magana sai dai gaskiya, baka taɓa ƙarya ba. Wa tahmilul kalla, kana bai wanda bai da shi, kana ɗaukar nauyin jama'a. Wa tuquddaifa, kane baki shidima, kaji malam mai yanzu bakin ma wani baya son su. Wa takasibul ma'dum wa ta'ila ala nawaibul haqq. Yayin da ta faɗa mar waɗannan abubuwa guda biyar, ta ce amma zo mu je gurin ɗan uwana Warqatu ɗan Nawfal ibn Abdul Uzza. Ta ce zo mu je gurinsa. Aka je gurin wannan dattijo ya ma makance. Ta ce ya ammi isma amin ibn akika, saurari abin da ɗan ɗan uwanka zai gaya ma. Sai wannan dattijo ya ce wa ma'aiki ma tara ya bana aki, me ka gani? Alaihi salatu wa salam ya ce na ga kaza na ga kaza. Sai ya ce zalikan namusul ladhi nazzalallahu ala Musa. Wannan namus ne wanda ya sako wa annabi Musa a zamaninsa. Sai yake mamaki, yake ice cewa leta ne hayyan, ina ma ina da rai tsufa bai zo ba ka bayyana gare ni lokacin da jama'a za su kuntata maka, in taimake ka taimako mai ƙarfafa gwiwa. Annabi ya ce za a kuntata min? Yace ba wanda zai zo da gaskiya irin taka sai an kore shi daga jama'a, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko ya faru tunda makan nan ta gagara a zamanin, sai da ma'aiki ya umarci sahabbai su tafi zuwa Habasha wajen Najashi. Ta kai ma'aiki ya tafi Ɗa'ifa, i kuma dawowa nan ma zama i gagara, har aka hijira zuwa Madina. To a nan dai wannan shi ne farkon sauka cikin Alƙur'ani. Daga nan sai ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, sai nun, sai Fatiha. Daga nan Qur'ani kuma yana zuwa kaɗan kaɗan har tsawon shekara 23 ana kawo shi gwargwadon buƙata. A wanda ya fara ba da gaskiya da ma'aiki a duniya matarsa. Sai Ababakar Siddiq wallazi ja'a bi siddiqi wa saddaqa bihi, sai Sayyidina Ali, sai Zaidu. Yau mu ma duk taron nan gashi mun samu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ya sa mu shiga aljanna tare da su. To shine wannan sura za ta gaya mana kaɗan daga abin da za mu fahimta.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halicci halittu.
خلق الإنسان من علق.
Wanda ya halicci al'insan, mutum, min alaq, daga gudan jini. Asalin mani ne ya zama jini, jini ya zama tsoka, fakasawnal izama lahama.
اقرأ وربك الأكرم.
Yi karatu, kaji takidi akan na da kenan. Takidi ne akan lil awwal na farko. Ana magana dai lalle yin karatu wajibi ne gare mu. To Allah ba mu fahimtar abin. Kuma Allah ya ba mu na tsoron Allah. Yi karatu, wannan ya nuna lalle a musulmi ba a yarda da jahilci ba, ba kuma a kafa hujja da jahilci. Ya kamata ga malamai a sadaka mu riƙa zuwa makaranta, mu san ilimin mu na addini, mu san kuma ita kanta rayuwar duniyar ma tukun. Yauwa, sannan kuma mu san Allah, dan ba mu san Allah ba tukunna. Mutumin da bai san kansa ba ma tukunna, ai yana da jan aiki. Wanda kuma ta hanyar ilimin nan gashi nan makiyan suka danne mu, aka ce yi karatu. Yauwa, saboda haka sai a dage ƴan uwa, ko me zaka karanta ka je ka karanta. Sha'anin addinin ne, lamarin Alqur'ani ne, lamarin wani sha'ani ne, boko ne, a je a yi, zai amfani. Sai dai an ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, yi da sunan Ubangijinka, ma'ana ka yi da kyakkyawan niyya, ba don cimma wata buri naka na sai ka samu kaza, sai ka yi kaza ba, a'a, ka yi domin Allah. Ka yi domin ka tsira da mutuncinka. Saboda haka Allah yake yi karatu, wa rabbukal akram, Ubangijinka mai karamci. Allah akwai karamci, saboda karamcinsa ne ma yake cewa ya ayyuhal insan, ya kai il insanu, ma garraka bi rabbikal karim, me iya wadare ka ga barin Ubangijinka mai karamci, ka kama duniya wacce ba ta da karamci. Duk karamcin mutum ai bai kai karamcin Allahu ba. Saboda haka muna ji dai ana mana maganar ilimi ƴan uwa. Saboda haka sai mu ta ƙoƙari ƴaƴanmu mu ai ƙoƙarin ilimantar da su, ai a ba su tarbiyya. Haka iyayenmu mata, haka mu kanmu, a zamanto muna da kyakkyawar manufa ƴan uwa, ba a riƙa rayuwa mara dalili mara ma'ana ba. Karatun nan kuma kowane iri kai, tunda akwai hadisin Annabi. Huzaifatul Yamani ya ce sahabbai suna zuwa su tambayi Annabi alkhairi, ni ko in na zo sai dai in tambayi sharri. Ba dan na aikata ba, ya ce makafatan an yudrikani, tsoron kada sharrin ya riska. In na ganhi na sanya zan kauce masa. Ka ji fa ma. Ashe komai ma a je a karanta. Komai ya zamanto kai ba bigidaje ba ne. Na'am.
الذي علم بالقلم.
Allah shine ya sanar rubutu da alƙalami. Domin an ce abin da Allah ya fara halitta, in ji malamai, alƙalamin ƙudura. Wasu malaman suka ce ruwa Allah ya fara halitta, saboda Allah ya ce wa kana arshuhu alal ma'i. A to ƙasan nan da muke kanta ai da ba ita, ruwan ne. To shine Allah yake ba mu labari, shi ya fara halitta alƙalamin ƙudura. Ya ce yi rubutu. Ya rasa me zai rubuta sai bakin ya tsage. Allah ya ce rubuta komai. Shi da ya kama tar duk abin da zai faru farkon duniya har kiyama sai da ya gama. Gaba ɗaya. Har zaman nan namu da adadin wanda zai zo gun da sunanmu da shekarunmu duk sai da aka rubuta. Kaga sai yau muka zauna. Kaga ya nuna alƙalami guda uku ne. Akwai alƙalamin ƙudura, akwai alƙalami na mala'iku, kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'aluna. Mu ma muna da alƙalami ko? Wasiƙa za ka yi, rubutu za ka yi, kana da rubuta hanyar ilimin kenan. Kai shiru amma ƙwaƙwalwa da Allah ya baka kana gane me kake rubutawa. Da wani zai ɗauka kuma zai iya fahimtar wannan. Allah ya girmama ɗan adam ta hanyar ilimi. Shi yasa ya ce allama, allazi allama bil qalam. Sai dai a tarihi wa awwal man kaɗa bihi Idris alaihi salam. Farkon wanda ya fara rubutu da alƙalami annabin Allah Idris.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Allama al-insan, Allah shine ya sanar jinsin mutum, kowa da kowa kenan. Ma lam ya'lam qabla ta'limihi, abin da bai sani ba kafin da. Kaji malam, da shiriyar da littattafan da sana'o'i duk ba mu san su ba a da. Ba mu san su ba. Saboda haka in ka iya tuƙi daga Allah ne, bakanike ne kai daga Allah ne, kasuwancin nan da ka kware akai daga Allah ne, ilimin boko ne daga Allah, balle Alqur'ani shine ya sanar da kai. To tunda aka baka wannan fahimtar, amana aka baka, ka ɗauki dama ka bi Allah da ita, ka ji tsoron Allah. Saboda haka Allah shine yake sanar mutum abu da bai sani ba. Shi yasa ya ce wa Annabi Adam, wa allama Adama al-asma'a kullaha. Kuma ya gaya ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Saboda haka duk abin da ka sani daga Allah ne. Daga Allah ne. Malami Allah ya kira kansa musabbibil asbab. Amma in Allah bai baka fahimta ba, duk ƙoƙarin malami ba za ka gane ba. Yanzu roƙon da za mu yi Allah a wannan aya, Allah ganar da mu abin da ba mu gane shi ba.
كلا إن الإنسان لا يطغي.
Kalla haƙƙan gaskiya ne, innal insana, Allah ya ce kaga mutum la ya ɗaga, yana da ɗagawa, yana da ƙoƙarin ya ƙetare dokokin Ubangiji.
أن رآه استغنى.
An ra'a nafsahu istagana, dan ya ga ya wadatu bil mali da dukiya. Wa nazala fi Abu Jahal. Malamai sun ce wannan aya ta sauka ne akan Abu Jahal.
إن إلى ربك الرجع.
Lalle ku arruju'a, makomarka tana ga Allah ya insanu. Ya kai wannan ba mai kafircewa, mai ƙoƙarin ka koma ka karya dokar Ubangijinka. Arruju'a, makomarka tana ga Allah. Takawiful lahu fa yajazu dagi. Tsoratar da shi ake cewa za fa a saka da abin da kowa ya aikata.
أرأيت الذي ينهى.
Allah ya ce yi mamaki, mun fara higa tarihi kenan. Abu Jahil, Fir'aunan annabi kenan. Yi mamaki in ji Allah, allazi yanha, wannan wanda yake hana.
عبدا إذا صلى.
Yana hana abdan bawanmu, huwa nabi sallallahu alaihi wasallam. Yana nufin ya hana hi iza sala, yayin da zai ibada.
أرأيت إن كان على الهدى.
Allah ya ce yi mamaki, ba ni labari in kana, in ya kasance shi wanda za a hana alal huda, in yana koda yana kai shari'a.
أو أمر بالتقوى.
Ko yi umarni da a ji tsoron Allah, laifin kenan. Ya ce a tsaya tsantsan tauhidi, a kaɗai ta Allah, a bauta mar shi kaɗai. Ko yanzu ka tsaya kan gaskiya sai kai bakin jini, ya ɗauke ka fi gidaje marar aikin yi. Amma in ka zama jiki kowa sai zama naka. Awa mara bi takawa.
أرأيت إن كذب وتولى.
Ba ni labari in kazzaba, in ya karyata shi Abu Jahal, wata walla anil imani, kuma ya juya bai gaskata ma'aiki ba.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Ba yi da masaniya Allah yana ganin sa zai kama shi.
كلا لئن لم ينته.
Allah ya ce kai tsawa ga wannan kafiri, wallahi idan bai hannu ba.
لنسفعا بالناصية.
Allah ya ce wallahi za mu kama gahin zankonsa. La in lam yantashi amma huwa alaihi min al-kufri. In bai hannu ba akan abin da yake kai na kafirci, Allah ya ce ma kama gahin tukwalluma. Ita ce nan kenan gaban goshi. Eh, baka ji ya faɗa ba, yake fa yukazu bin nawasi wal aqdam. Allah ya ce ma kama tukwalla masa.
ناصية كاذبة خاطئة.
Makon kwaɗa maƙaryaciya ko mai laifi.
فليدع ناديه.
Ya ga ma'aiki gefen makami Ibrahim zai sallah. Sai wa annabi magana, ma'aiki sai masa da kakkausar murya. Sai yake ganin yanzu a matsayinsa. Sai yake cewa ma'aiki alaihi salatu wassalamu cewa da zai kira yan kulab gaban ramin nan zai iya cika gaban dutsen nan da samari. Wanda zai da abin da yan majalisa wanda yan kaifi su kama duka. Eh, Allah ya ce Allah ya ibe ma'aiki abin nan ya ce kai haƙuri. Eh, yan majalisa zai kira? Allah ya ce in dai bai hana ba komai. Ya kira yan fale da unadiya. Ya kira yan kulab din nasa.
سندع الزبانية.
Allah ya ce wallahi ni kana kira zabaniyawa. Zabaniyawa kai daga jin sunan su ka san manya ne. Mala'iku gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun.
Lalle.
Ai yasa duk mai shegantaka ku bar shi yayi. In ya zo sai ya hada shi da zabaniyawa. Su ba jinsin ka ba ne balle su ji tausayin ka. In sun fara jibgar ka in kana kuka sai su ɗauka dariya kake. Allah ka kare mu. Allah ya ce sanada zabaniya, kuma zabaniya wannan ba su haɗa da su a nan ba ko? Dan akwai hadisi. Eh, lau da ana yahu da ya kira ƴan kulab ɗinsa la akazatu zabaniyatum iyana. Da zabaniyawa sun kama shi kuru-kuru sun sama da shi. To ba su haɗa nan ba, amma an faɗa a filin Badar ai. Nan suka gama da shi. Yasa manzo Allah yake cewa gara Fir'aunan Musa da na Fir'auna. Saboda Fir'auna yayin da aka gwada mu'jiza da ‘yan dabo da ya tara su, Allah ya taimake su suka gano gaskiya, suka ce amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Haruna. Fir'auna ya ji labari ya ce a amantu lahu qabla an azana lakum innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihra. Yace to tunda haka ne kuwa sai na yanke hannun dama da kafar hagun, sai na yanke kafar hagun da hannun dama tare da ku. Ba Allah ya bi Annabi Musa umarnin cewa a daren nan ka ebi jama'ar ka ku bar garin Masar. Fir'auna zai bi ku amma ya fitar da ba zai dawo ba. Annabi Musa a daren ya haɗa mutum 600,000 da wani abu ya bar garin Masar. Fir'auna sai aka gaya masa sai ya taro shi ma. Ya aiko jiha jiha inda yake mallaka. Hannan gefen Sudan. Sai da ya fita da mutum 800,000 da wani abu. Yana cika baki kamar yadda Qur'ani ya faɗa a suratul Shu'ara. Ya inna ha'ula'i lahirzumatun qalilun wa innahum lana laga'izuna.
Wa inna lajmi'un haziruna. Ya gama. Allah ya ce mu kalle shi, fa akarjnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim. Ya fita ibar garin Masar, sai da asuba ta yi haske ya bayyana a duniya. Falamma tara al jam'ani, jama'u biyu sun ga juna. Idan jama'ar Annabi Musa suka waiwaya sai su ga ƙurar dawakan Fir'auna kamar hadiri ya taso. Shi kuma yana tsinkayo su, kuma gaban su ga ruwa ya tare. Shine har suka kai ƙara gun Annabi Musa. Suka ce ya annabin Allah, gaban mu ga maliyar ruwa, inda kalnahu garakana, in mun shiga ruwa hallaka zami, wa Fir'auna kalfana, ga Fir'auna bayan mu. Yace kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Sai ya hada su da Allah. Eh, sai tauhidi ya tabbata. Allah ya ce to ya Musa, ɗauki sandar ka doki wannan ruwa. Annabi Musa ya ɗau sanda ida ki ruwa, fanfalaka fa kana kullu furqin ka daudil azim. Sai da wannan ruwa ya musu espira 12. Allah ya ce to ku yare 12 ne, kowanne yare ya bi hanya ɗaya. Kankara ga ta ta zama gilas, kuna kallon juna. Sai da suka je tsakiya sai gashi ko Fir'auna ya zo bakin ruwa. Aka ga masa kirari. Ruwa ya ga Allah ya bada hanya. Yace ai, yace ni nace ya kauce zan biyo Musa. Annabi Musa da ya ketara sai Allah ya ce to ka tsaya kai da mutanenka ku ga yadda za a yi. Fir'auna ya gama shiga ruwa sai ruwa ya kama narkewa sannu sannu. Sai ruwa ya kama gwiwar doki. Ya ka kai ƙara cewa ruwa ya hana jama'a sauri, ya ce ai zan mara magana, wani aikin nake a baya. Ana nan ana nan dai sai ga kuma doki ya fara taɓa haɓasa na taɓa ruwa. Aka kuma kai ƙara, yace na gaya muku wani aikin nake zan mara magana. Kun san sanda nace ba mu hanya. Yace to tunda kun daman kowa ya ta kansa. Ƙarya ta ƙare. Fa gashiyahum min al-yammi ma gashiyahum. Anan ruwa ya gama da su, saura Fir'auna shi kadai. To ana aka kure shi. Da ya ga ba dama hallaka ta taho sai ya nemi ya dawo cikin musulmi. Yace amanta annahu la ilaha illa allazi, sai yace amanu bihi banu isra'ila. Kaga ya nuna cewa shi ya san cewa kafiri ne, ƙarya i a baya, yanzu zai dawo kan gaskiya. Amma Abu Jahal da aka zo yakin Badar bai wannan ba, sai ya faɗi mummunar magana. Har yake cewa Abu Abdullahi dan Mas'ud da ya tadda shi a cikin jini, mala'iku sun sara shi. Sai yake tambaya ina manzo Allah, yake ga Rasulullahi can cikin sahabbai suna tattaunawa, tunda ya ga gumurzu ya kai gumurzu, zato yake annabi ya bar duniya. Sai ya ce in ka je ka gaya masa ko a lahira ba ni ba shi.
Subhanallah.
Yasa annabi ya ce gara Fir'aunan Musa, ka duba Fir'auna fa ta'adin da i a duniya. Sai da iyanka jariri 12,000. Qur'ani nan sai da ya kawo sunansa so 74. To Allah ya ce fal da unadiya, ya kira ‘yan jama'ar kulab ɗinsa sane da uzabaniya, mu kama kira zabaniyawa.
Kalla la tuti.
A cikin barin sallah, wasjid, kai sallah domin Allah, wa qatarib minhu, ka kusanci Allah bi da'atihi, da yi wa Allah da'a. Eh, wato wannan ya nuna lalle mu yawaita sujjada da yawan sallah, shi yasa duk abin da ya taso annabi sallah yake. Eh, ba inda bawa ifa kusa da Allah kuma irin cikin sujjada. Yasa annabi ya ce in kun ruku'u ku girmama Allah, in kun sujjada ku yi ta ƙoƙarin addu'a za a amsa muku. Yasa ko sallar farilla ce an yadda ka kai goshinka kasa, dage da ambatan Allah, dage da roƙonsa ko menene, ko ta za ka yi baka kuɗi, kai ta addu'a Allah zai amsa maka. To Allah ya amsa addu'ar mu.
Suratul Qadri makkiyatun wa hiya khamsu ayat. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ga suratul Qadari, sura ta 97 a cikin Alqur'ani. Makkiya ce, tana da ayoyinta guda 5 ko aya 6. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inna anzalnahu fi lailatul qadri.
Mu ne in ji Allah, na hannu in ji Allah, mu muka saukar da Alƙur'ani jimlatan wahidan min lauhil mahfuz ila sama'id duniya. Daga lauhil mahfuz zuwa saman duniya aka ɗauko Alƙur'ani a daren lailatul qadari, dan da ake kaddara komai da komai. Da aka ɗauko Alƙur'anin nan sai da mala'ika 70,000 ira ko mala'ika Jibrilu. Ƙur'ani malam, Allah sa Ƙur'ani ce mu, Allah sa mu bi umarni na Alƙur'ani, Allah sa mu hannu daga hane-hanen da Allah ya ce mu hannu. Da aka zo sai aka ajiye shi a nan a hannun hafazatu, wadda Qur'ani ya ba mu labari a cikin Abasa, bi aidi safara, kiramin barara, su aka biyo rikon Alqur'ani. A ajiye shi a ƙasa, wane mutum? Wane mutum? Yanzu me yasa kaga mutane sun kalkalta? Ai biyo littafin Allah ne baya. Eh, to Allah ganar da mu. To lokacin wannan aka ɗauko Alqur'ani aka ajiye shi a wannan ɗaki na Baitul Izza. Daga nan kuma ake kawo shi gwargwadon bukata tsawon shekara 23. To Allah ya ce mun saukar da shi ne fi lailatul qadari, dare mai ɗaukaka.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Kai mai sauraron karatun Alƙur'ani ko mai karantawa, wa ma adraka, me ya sanar da kai ma lailatul qadari, me ake nufi da lailatul qadari? Ta'aziman li sha'niha wa ta'jibun minhu. Wannan kuma girmama damarin daren ne, dare ne da Allah ke kaddara komai da komai.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Lailatul qadari, Allah ya ce daren lailatul qadari khairun min alfi shahrin laysa fiha lailatul qadari wal amalu salihu fiha khairun minhum fil alfi shahrin laysa fiha. Daren lailatul qadari, ibada a cikin wannan dare. Kai Allah mu gode wa Allah, jayin Allah. Me Allah godiya? A daren a same ka kana karatun Alqur'ani, istighfari, salatin annabi, sallan nafila. To dadan da Allah zai baka ya fi a samu wani yayi wata 1000 bai huta ba. Abin da za a tara ma ya fi wata 1000 wanda babu wannan daren a ciki. Dare ne ƙwaya ɗaya, ‘yan uwa musulmi. Allah ya ce khairun min alfi shahari. Wata dubun nan kuma malamai sun ce shekara 80 da shekara 3 har da wata 4. Tare da mu muna da ƙarancin kwanaki al'ummar annabi, sai Allah ya ɗauko wannan alheri ya bamu. Ta Allah ya mana muwafuka da wannan dare, domin daren yana wucewa duk shekara. Kuma yana wucewa ne cikin watan Ramadana, a Ramadana kuma a goman ƙarshe aka ce mu lalime shi. Kuma a goman ƙarshen ma mu neme shi a mara, ko 21, ko da 3, ko da 5, ko da 7, ko da 9. Hadisai da yawa kuma suka ce daren 27, amma gaibi ne na Allah ya san inda ya ajiye shi. Ana so dai jama'a in daren ya zo mu daina daurewa, mu fi ƙarfin zuciya, mu aje baccin nan. Kuma kaga ce he Ramadana ya zo za ka daina bacci, tun yanzu ma dage. Idan yanzu baka komai in dare yaƙin ka kai ta bacci, sallah sai ka makara, in Ramadana ya zo ma kasalar tana nan sai ta rufe ka, abin ya wuce ba kai. Amma in ka daure yanzu kullum cikin dare ka daure, ka daure ko izubi na Alqur'ani ka karanta cikin nutsuwa da ka'ida, ka ne domin Allah, ibada ce, ka ɗau wannan lazim ba fashi. Ko kuma ka daure kullum za ka yi raka'a biyu, don da ka riƙa 10 ka fasa, gara ka ɗau bibi ka dawo kana yi. To Allah ya zai taimake ka sai ka ga ana muwafaka da irin wannan dare, saboda dare ne mai albarka ƴan uwa. Eh, dare ne yana nan yana wuce a duk Ramadana, sai dai in ya zo ba kamar yadda ake cewa za mu ga ba bishiyoyin garin nan, ba gidajen garin nan, ba haka ba ne. Sai dai ana so mu riƙa kusantar malamai masana Allah. Akwai hanyoyin da in ranar je zai wuce, to da rana akwai alamu da ake gane dare, kuma akwai lokutan da ake so mu tara. Lalle ne dare ne mai albarka. Allah ya ɗaukaka al'ummar Rasulullahi. Dare ne da Allah ke kaddara komai da komai, Qur'ani zai gaya mana.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Tanazzalul mala'ikatu, an shafe ta ɗaya kenan, ta tanazzalu. Mala'iku na sassauka a wannan dare, mala'ikun kuma na rahama. War ruhu, hadda Jibrilu. Kaji mala. An ce mala'iku na zuwa, ai Jibrilu ya shigo, shi ma mala'ika ne. Sai aka ware shi saboda girmamawa. Allah ya ce war ruhu, hadda Jibrilu, fiha, a cikin wannan dare. Kaji duk shekara mala'ika Jibrilu sai ya zo garin nan, sai ya zo unguwarku, sai ya bi layinku, kila ya shiga gidanku, kila ku gaisa baka sani ba. Musulunci da daɗi iki. Eh, shi yasa duk wanda Allah ya bashi ya zama musulmi, i kare wa Allah godiya. Sai mu ta fata Allah samu mutu a musulunci. Dan sayyidina Ali a hadisi yana cewa tamamun ni'ima, cikan ni'ima ga bawa, almauta alal islam, ya mutu ayya musulmi. Ta Allah sami kyakkyawan ƙarshe. Eh, to kaji duk shekara mala'ika Jibrilu zai zo har da mala'ikun rahama a cikin daren. Yasa wata ran manzon Allah ana zaune da sahabbai, sai ya tashi ya hau kan mumbari. Matattakala ce guda uku mumbarin manzon Allah. Ya taka ɗaya ice amin, ya taka na biyu ice amin, ya taka na uku ice amin. Sai ya zo ya zauna, sahabbai sun mamaki. Ice Jibrilu ne ya zo ya yi addu'a, ice duk mutumin da watan Ramadana ya tsaya, irin falala da jin kai da Allah ke a wannan wata, an buɗe ƙofa aljanna takwas, an kulle ƙofar jahannama bakwai, an ɗaure shaiɗanu, an sako rahama sosai, irin abin da Allah ke na karama na girmama mummune masu yi da'a. Kana musulmi har Ramadana ya wuce baka shiga cikin waɗanda Allah ya yanta ba, Allah wadaran wannan mutum. Shine nace amin. Kaga wannan ya nuna mu dage ƴan uwa. Amin ta biyu, Jibrilu annabi ya ce yayi addu'a, ya ce duk mutumin da suka zauna da mahaifansa, ga mahaifiyarka ga mahaifinka, ko ɗaya ne da rai ko duka biyu, zaman su da su baka amfane su da komai ba ta ɓangaren ciyarwa ko shayarwa ko daddawar magana ko gyara musu gurin kwana ko ɗaukar ɗawainiyarsu da wani ƙoƙari Wadda za su yi farin ciki ta wannan sanadiyya Allah ya yafe maka laifinka, domin ana samun gafarar Ubangiji ta hanyar iyaye. Yasa aka ce aljanna ma tana ƙarƙashin dunduniyarsu. Saboda haka sai a daure inda iyaye a ta faranta musu. Da duk mutumin da ya zauna da iyayensa bai samu jin kan Allah ta hanyar su ba, Allah wadaransa, in ji Jibrilu. Annabi sai ya ce amin. Yasa sai mu daure, in iyayenka sun mutu kai ta musu addu'a. Inda iya ƴan uwansa a girmama ƴan uwanka, ƴan uwan iyayenka iyayenka ne. Kuma ka musu sadakatar jariya da niyyar Allah ya ba su ladan a kabari. Ka sai wani abun alheri ka ajiye, qur'ane ne, masallaci za a gina, me za a yi da niyyar ladan Allah ka kai kabarin iyayena. To Allah ya faranta mahaifanmu. Amin ta uku ya ce duk mutumin da aka maka salati a guri ya shiru bai amsa salatin ka ba, wannan mutum yayi asara, marowaci ne, Allah wadaransa. Annabi ya ce amin. Ma'ana in kana guri a ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, ka kasa cewa sallallahu alaihi wa sallam, to kayi asara. To saboda haka alheri yana da yawa ƴan uwa, sai mu gode wa Allah. Allah sama a cikin wannan alheri. Allah ya ce mala'iku na zuwa hadda Jibrilu, amma suna zuwa ne bi izinin rabbihim, ai bi amrihi, da al'amarin Ubangiji, min kulli amrin, a dukkan komai, qarahu Allah fiha tilkal sana, abin da Allah zai hukunta kaf a cikin wannan shekara. Za a baiwa ne, za a yi kaza, za a hana ne, za mu sawa ne, za mu yi kaza, wani zai farin ciki, wani zai hau, wani zai sauka. A daren Allah yake kaddara komai da komai, kamar yadda Alqur'ani ibama labari a wata sura, suratul Dukhan. Allah na cewa fiha yufraqu ko kullu amrin hakim.
أمرا من عندنا إنا كنا.
Masha Allah, alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka domin ci gaba da samun karatuka. Mun gode.